على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum yan uwa, kun saurari wannan baiti, wannan yabo daga diwani wanda maulanmu Shaɗan Hatu Babu ya gabatar a gidan shi a daidai wannan lokaci.
صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. أبرق بدا نحو المرابع يلمع، فهب امرأ إذ يلمع البرق يدمع.
Bismillahir rahmanir rahim. Akwai wani abu da ake ce masa tahayyulatu shiriya.
Na'am.
Wato zato wanda ake yi na masu waƙa. Shi ne zai soma da abin da farko. Shi ne yake a barkun ba da. Shin walƙiya ne ya bayyana ne na wara marabi wajen manya-manyan gidan nan? Ga shi yalmau yana hulɗa. Wato cikin dare ne shi mai yaba a sallama yana zaune, sai ya ga ana yin walƙiya ta gabas, sai ya tuna ta gabas ɗin nan a nan ne garin annabi yake. To kamar ya ce yanzu wannan walƙiya yana garin annabi ne a Madina. Gaskiya ne walƙiyar nan a Madina ke yi. Fahamni, to ka zace ni imra'an ne mutum ne Ismail man lokacin da walƙiyar ne ke wulgawa, ni kuma yalmau ina kuka saboda na tuna masoyina. Walƙiyar na ana yi ne ta nan, ta nan kuma mu agunmu ne Madina tan take. To shin walƙiyar nan ya kai garin annabi ne? Idan ya kai, ni kuma ina tune na ni lokacin da ni kuma ina kuka.
لمحت بوهن ويك هجت سبابة ورقراق دمع ساعة الحي تهجأ.
Walƙiya lamata ka wulka birhanin Buwani a hankali, wato walƙiyan bayi sai ya jima sai ya wulka, sai ya jima sai shi kuma ya gani, ya ce kai tonka ka motso mini da bege, ka motso mini mai don na san ta Madina a nan haske yake.
بوهن.
To shin wannan wulkawa na kana yi kaɗan kaɗan da gaske ne ko kake?
ورقراق دمع.
Eh?
هجت سبابة ورقراق دمع ساعة الحي تهجأ.
Warar da dami da kuma hawaye mai kekketowa, ina yin hawaye mai ketowa sa'atar rayu lokacin da dangina suke bacci, su wanda yake yan jin daɗi suna ta bacci, ni kuma ina ganin walƙiya yana tunar da ni da garin Madina.
تهجأ.
Garin Madina nan kuma annabi yake. To shine lokacin mutane suna bacci, ni ina kuka.
تذكر أيام الصبا وهي قد مضت ولم يبق إلا لوعة وتوجع.
Tuzakiru, kana tunar da ni ayyama su ba kwanakin ƙuruciya.
وهي قد مضت.
To kai ta ku ƙuruciya ta wuce mini.
ولم يبق إلا لوعة وتوجع.
Yanzu babu abin da sauran ni sai lawatu bege, ƙunan begen annabi.
صلى الله.
Wata wajo da jin ciwon rashin ganin annabi shine ya dame ni. Amma kwanakin ƙuruciya lokacin yake jin daɗi ko to ya wuce. Abin da ya saura mini shine ƙunan bege na annabi, kuma da jin ciwon bege na ganin annabi.
سقى الله أرضا بالمدينة إنها محط رحال فيه خرقي مرقع. سقى الله أرضا.
To bayan addu'a, saka lahu ardan bil Madinati. Allah ya shayar da ƙasa wanda take Madina, Allah ya jika ƙasar.
إنها محط رحال.
Ita ne wajen saryan Dukkan wanda yake mai sirri wanda zai yi hawa don ya yi tafiya, to hawa a yi tafiya mai albarka sai zuwa Madina. To Allah ya jiga Madina da ruwa.
فيه خرقي يرقع.
To a nan ne tsagona akan dinke mini dukkan damuwa na. A Madina ne mai raba da damuwa yake.
ديار حبيب الله وهو أمينه، ديار بها تلفى المرافق أجمع.
Madina ɗin nan ita ne gidan masoyin Allah.
وهو أمينه.
Huwa Kuma shine amintaccen Allah.
أمينه. ديار بها تلفى المرافق أجمع.
Gidaje ne wanda ake samu tausayi, duk kowane irin tausayi a nan ne ake samu. To nan ne Madina, nan ne wanda annabi yake.
ديار لمن هام الفؤاد بحبه وتذكاره للقلب مرعا ومرتع.
Gidaje ne liman hamar fu'adu, ga mutumin da zuciya ya ɗemuwa bi hubbi da rasa, shi ne annabi.
وتذكاره للقلب مرعا ومرتع.
Tuna annabi kuma lilkalbi ga zuciya shine mar'an, abun gani, wa martau, shine kuma abun kiwo. Nan ne abun gani, abun kuma kiwo.
ديار لأعلى الخلق خلقا وخلقة، ديار لمن في الخلق يعطي ويمنع.
Gida ne Madina ɗin nan, gida ne na
أعلى الخلق
madaukakin halittar Allah, duk halittar Allah ba wanda ya kai shi.
خلقا وخلقة.
Da hali mai kyau da halitta mai kyau, duk babu wanda ya kai annabi.
ديار لمن في الخلق يعطي ويمنع.
Gida ne na wanda yake kyauta, in ka samu albarka annabi ne. Wayan nau shi kuma gida ne na wanda ake hana da shi duk abin da ka rasa saboda shi ne.
وأكرمهم نفسا وصهرا ونسبة وعلما وآدابا وأتقى وأخشع.
Wa akramin nafsa, shi ne ya fi su girma na rai.
وصهرا.
Shi ne ya fi su duk wanda za a ce surki ne a duniya, babu kamar annabi. Ko ya zama surukinka ko ka zama surukinsa, duk babu suruki mai daraja kamar annabi.
ونسبة.
Da dangantuwa kuma da sani, wa adaban da ladduba. A danganta dai wane na wane, to babu a kaman wanda za ce a danganta shi da kamar na annabi. Kuma in ilimi ne, babu kaman wanda yake kama annabi.
وآدابا.
Kuma in ladabi ne, to babu kaman annabi.
وأتقاه وأخشع.
Ya fi kowa tsoron Allah. Wa ya fi kowa jin da tsoron Allah.
فقد كان خير الخلق فخما مفخما.
To zai sifanta mana yanzu. Na ce muku a maulidi, abin da ake yin maulidi shine wanda Hassan da Husaini suka rato a gun Sayyidina Ali ko kuma a wajen Hala. Hala ɗin nan shine babban ɗan Hadija kafin ta haifi annabi. Sayyidina Ali kuma shi kani ne ga annabi tun yana shekara tun bai kai shekara 9 bai shigo annabi. To su ne aka tambaye su wanda to kun ji ya jikokinsa ne, sun gan shi amma suna ganin ba san shi ba, sai suna tambaya. Sai shi Husaini sai ya je tambaye kawunsa a gidan annabi girma Hala. Shi kuma Alhassan sai ya tambayi ubansa sai Dunari, a hannun annabi girma. Sai suna tambaya ya sifofin annabi. Abinda ake son mu sani kenan, sifofin annabi. Don shi annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wuya a sifanta shi sai wanda ya san shi da imani.
فقد كان خير الخلق فخما مفخما وذو هيبة والمشي فيه تقلب.
Faƙar kana har fiyayyen talikai ya zamo
فخما.
Mai gwaɓi ne.
مفخما.
Kuma abin girma gwamabawa a daraja, mai gwaɓin jiki ne, mai gwaɓin daraja. Mu ji sifofin annabi, gwaɓin jiki da gwaɓin daraja.
Wa zu haibati.
Kuma shi annabi ya zama mai kwarjini ne, yana da kwarjini ne. Walmashi, in yana tafiya, tafiyansa bi talalo shi ne yana ciro haka kawai. Ko annabi idan zai gangara ne ma sai ga yana sama sama haka ne gangara yawa in tafiyarsu kenan. Saboda haka ake cewa shi ba ya tsallake rami, in ya zo ma shi ramin sai ya haɗiye ta annabi yau. To annabi ya zama haka.
Wa azharu launin ad'atu al-ayn tasdari bi ayni maha inda al-khamilati tarta'u.
Wasan launin annabi mai jan launi, ba fari fat ba, mai jan launi ne.
Ad'atu al-ayn.
Mai manya-manyan ido, idanunsa ba ƙanana ba ne, ido ne na mazaje, in ya buga kalle ka zaka sani.
Tasdari bi ayni mahatin.
Tana ƙwayan idonsa yana walakantarwa da idon bauna inda hamilati yayin kur'un, yayin da suke rukuki ta tana kiwo, kamar yanzu bauna tana sunkuye da kanta, sai ta ido ta kada kai ta kalle ka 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 ko. To annabi sallallahu alaihi ya fita.
Wa anjalu aynin ahdabu shafri wasi'un.
Saboda haka annabi sallallahu alaihi wani mutum ya zo gun annabi, ya tashi sai yana bari, yana bari, yana bari. Annabi sai kai ka sauke makanka, ni dan wata mata ne na gorasha tana cin kilishi, sauke makanka. To amma wannan kwarjinin Allah ne ba shi, dole in ka gan shi ba dai haka, wanda ya gan shi gaba ɗaya sai ya ji tsoronsa, amma wanda ya cuɗaya da shi sai ya so shi.
Wa anjalu aynin ahdabu shafri wasi'un jabin rasulillahi wal khulqu awsau.
Annabi anjalu aini mai bayyanannen ido ne.
Ahdabu shafri.
Yana da gashin gidan ido na wannan shine shafru.
Wasi'un jabin rasulillahi.
Goshin manzon Allah mai ne, ba takure ba ne. Goshin annabi ba takure ba ne. Wannan so mu san sifan annabi.
Wal khulqu awsau.
Halinsa kuma ya fi goshin nasa yalwata, halinsa yalwace yake.
Azajju wa aqna wajhu daha mutawwal wa lihiyatuhu kathan wa sadrun muwassau.
Azajju annabi yana da kewayen gashin ido haka, gira kenan.
Wa aqna.
Yana da dogon hanci.
Wajhu daha mutawwal.
Fuskan annabi a kewaye yake, ba wai kan yin dogon fuskar irin ba, a kewaye haka yake yawa.
Wa lihiyatuhu kathan.
Wani ya ƙasar gemunsa babba ne, mai cikakken gemun shi.
Wa sadrun muwassau.
Ƙirjinsa kuma mayarwaci ne, ba ɗan takuran ƙirji ba ne, mayarwaci ne ƙirjin annabi.
Wa mankibuhu a'zimihi wa izamuhu dikhamun wa raqul qaddi daha al-murafa'u. Wa mankibuhu a'zimihi.
Kafaɗinsa me ya fi shi girma, wato kafaɗinsa ma babba ne.
Wa izamuhu dikhamun.
Ƙasusuwan jikinsa gwaba ne.
Wa raqul qaddi.
Ba kuma ma ne shi, shi kuma mai daidaiton tsayuwa ne, shi ba zangare ne ainun ba ne, shi kuma ba gajere ba ne, amma suna tafiya da dogo ya fi dogon tsayi, yadda ya fi dogo tsayi haka ya fi ma gajere.
Daha al-murafa'u.
Annabi wanda yake abin ɗaukawa.
Kaza abdun abdun wa abdun zira'uhu wa rahabu rahatin wal anwaru talma'u.
Kaza albin, haka damtsensa abdu mai gwabi ne, wa abin zira'u, zira'insa wannan shi ma mai gwabi ne.
Murhabu rahatin.
Kuma mai shimfiɗaɗɗun yatsu ne, yatsunsa tafinsa A shimfiɗaɗɗu ne, mato mayalwata ne.
والأنوار تلمع.
An ya buɗe hannunsa haka sai haske haka yake. In ya buɗe tafinsa sai haske.
وسائل أطراف وغير مشذب، عظيم كراديس من الخلق أرفع. وسائل أطراف.
Shi mai dogon yatsu ne, yatsunsa na hannu da na kafa duk dogaye ne. Ƙoƙarin musulun ba takurarre ba ne, ba mai yan gudu-gudu ba ne.
عظيم كراديس.
Yana da girman mahaɗan ƙashi, kamar nan nasa haka, mahaɗan ƙashinsa duka manya-manya ne. Ba za babu rami haka, babu rami a mahaɗan ƙashinsa haka ce. Wannan mai gwabi ne, wannan mai gwabi ne.
من الخلق أرفع.
Dukkan talikai ya fi su ɗaukaka.
وأشنب خد إن تبسم ينجلي كحب غمام أو كالبرق يلمع. وأشنب صدر.
Shi mai shanabi ne na wushirya, yana da wushirya kuma yana da shanabi. Shanabi shi ne wannan ruwan da yake kanka haƙorin nan baya ƙonewa. To nasa kamar yanzu ba in ka taba haƙorin ka za ka ji da ruwa ba a jike. To yana da wato shanabi ba busasshen baki ba ne.
In tabassama yanjali.
In ya yi murmushi yanjali sai ya yi ka haɓi kamar ruwan, kamar ƙwayan girgije. Wato in ya yi murmushi sai bakinsa shi ruwan nan na kan haƙorinsa sai ya zama kamar kankara za a gansu.
أو كالبرق يلمع.
Ko kamar walƙiya, bakinsa walƙiya ke yal hakan nan. Bakin yana walƙiya, shi shanabin kuma yakan dunkulu dunkulu a kan haƙwaransa.
وهامته قصماء لشعر ترجل وخافض طرف ساكت فهو يخشع.
Wa hamatu kayansa uzma babba ne, ba kankani kai ke da shi ba.
لشعر ترجل.
Kuma ga gashinsa yana sake ne haka, ba irin dunkulen gashi irin nawa ba ne.
وخافض طرف.
Shi mai sun da idonsa ne, bai cika duban mutane a fuska ba, bai ma yawan duba haka, sai a sun yake. Kuma sakitun shi yana shiru ne, bai yawan magana.
فهو يخشع.
Yana saboda yana tsoron Allah yawa, bai magana yawan magana.
وأحزانه موصولة بتفكر وإن كان قال الفصل والحق يرجع.
Tunaninsa mausulatun abun sada ne bi tafakkurin da tunani, wato kamar ɓacin ransa ne na san ne, kamar ɓacin ransa to yana tare ne da tunani. In wayan kala in yayi faɗi magana kala sai faɗi magana kawai a yanke, ba yawan magana, zai kaɗan zai yi magana kuma a gane.
والحق يرجع.
Kuma a maganar nasa ma gaskiya shi ne zai komo, wato maganar nasa zai koma gaskiya ne, babu ƙarya a maganarsa.
وينظر لحظا وهو للأرض غالبا يسوق سحابا والملائكة تتبعه. وينظر لحظا.
Yana duba amma lahazan a gefe haka, babu da ido kalle ka gaba ɗaya, sai dai haka yau a hankali yake.
وهو للأرض غالبا.
Yawancin dubansa mama ƙasa ne, ƙasa ke duba yawa, sai in dai bukatan ya kalle ka yayi, to sai ya kalle ka da gefe haka.
يسوق سحابا.
Yana kora sabansa.
والملائكة تتبعه.
Mala'iku suna bin bayansa idan suna tafiya da sabansa, ba kamar manyan mutane za ka wuce gaba ana bin ka ba, shi ba haka ba ne, sai ce su wuce, ya ce ku bar baya na mala'iku, su ne suke rufa mini baya.
وجيد رسول الله يشبه دمية إذا فرق الأشعار يبدو ويلمع.
Wuyan manzon Allah ya yi ya tana da kama da wani abu kyakkyawa.
إذا فرق الأشعار.
In ya raba gashin kansa haka, yabdu Sai haske ya bayyana.
ويلمع.
Wal ma'u ya haske. Sai zai haka fara sai ga haske.
وكاللؤلؤ المكنون والمسك عرقه، فمثل رسول الله لم يحز مجمع.
Annabi kamar lu'ulu'i ne wanda aka ɓoye shi, wato komai nasa mai tsafta ne, komai nasa mai kyawu ne, kamar lu'ulu'i wanda aka ɓoye.
والمسك عرقه.
Gumin jikinsa yana da ƙanshi kamar turaren miski. Wajen ya annabi ya je gidansu Anas, bacci ya kama shi, sai ya tashi, sai ga gyatuma Anas ɗin ta zo da kwalba tana tara guminsa. Ya ce, "Menene zaki da wannan?" Sai ya ce, ta ce, "Ai ƙanshinsa ya fi turare a gunmu."
فمثل رسول الله.
To karkon magana ce kamar manzon Allah dai lam ya haza mai mau taro da ake bai taɓa rabo da wani ɗa kamar annabi ba, na komai da komai.
نعم. وأحلم خلق الله أعدل خلقه.
To wannan shine sifofin annabi sifa. Sai kuma yanzu zai gaya mana sifo halin annabi.
وأحلم خلق الله أعدل خلقه، من الناس أسخى، بل من الناس أشجع.
Annabi ya fi halittun Allah.
وأعدل خلقه.
Ya fi kuma halittar Allah adalci, mai adalci shi.
من الناس أسخى.
Wajen haƙuri, wajen annabi Abu Sufyana ya cuci annabi a Makka, ya tafi ya je ma abin nan, ya tafi Sham, ya cutar da annabi. Kuma yaƙin Badar shi Abu Sufyan shi ya haɗa. Annabi na aure da yansa, amma shi haɗa yaƙi don a cuci annabi. Uhudu, da yaƙin Badar aka kashe Abu Jahal. A yaƙin Uhudu kuma shi Abu Sufyan ya zo yana sarki, ya cuci annabi. Ya koma Maka, gazwatul Ahzabi, wanda ɗebo yaƙi da yawa, aka zo Madina don a cire annabi da duk ya yi ma annabi. To ranar da Abu Sufyan ya zo hannu aka kama shi, sai ya ce masa, "Kai tonka Abu Sufyan, a sai ba za ka manta bari ba, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza." Sai Abu Sufyan ya ce, "Kai, amma annabi kana da haƙuri." Kuma yayi ya ce, "Kana da haƙuri." To saboda haka shi annabi ya fi halittar Allah duka haƙuri.
من الناس أسخى.
A cikin mutane duk ya annabi ya fi kyauta.
بل من الناس أشجع.
Bari a wajen jarumtaka ma dukkan mutane ya fi su jarumtaka.
ويخدم للأهلين يخصف نعله ويقطع لحما وهو للثوب يرقع.
Wajen ƙanƙan da kai kuma, annabi yana hidima ma iyalan gidansa. Yakan hidima, aikin da ya kamata matan gidansa sai mata.
يخصف نعله.
Yakan ɗinke takalminsa da hannunsa, ya ɗinke.
ويقطع لحما.
Yakan yanka naman miya wa matansa.
وهو للثوب يرقع.
Wa huwa
للثوب يرقع.
Shi tufa ma yakan ɗinke tufansa, ya kama tufansa yana ɗinkewa.
صلى الله عليه
Sallallahu alaihi wasallam. Wajen lada kankan da kai kenan.
أشد حياء وهو يأتي لمن دعا ويغضب للمولى إلى الحق يرجع.
Ya fi kowa tsananin kunya. Wa huwa ya'ti liman da shi annabi yakan je ga wanda yake shi bai raini. Duk wanda ya kira shi sai je da kansa.
ويغضب للمولى إلى الحق يرجع.
Amma ga Allah, in dai ka saɓi Allah, to annabi zai fushi. Nan kan ba su sautawa.
إلى الحق يرجع.
Yakan koma ga gaskiya ne.
ولم يتورع عن حلال ولو حلا، ولم تلفه في غالب الوقت يشبع.
Walam yatawara an halal, annabi ba tsantseni ga halal, a ce wannan abincin ba daɗi ya bashi, a duk abin da ya samu zai ci.
ولو حلا.
Kuma haram komin daɗinsa annabi ba ruwansa da shi, komin daɗin haram ba ya so. Halal kuma komin ƙazamtan halal, in dai halal ne shi ba ya ne bayan Allah sai ya ci.
ولم تلفه في غالب الوقت يشبع.
Ba za ka same shi a cikin yawancin lokaci ya ƙoshi ba, ya cika ci abinci, ya cika cinsa, baya yin haka. Yakan ci abinci ne ya bashi yana so.
ويركب أحيانا جوادا ومرة حمارا وحينا راجلا يتطلع.
Wa yarkabu ahyanan, wani lokaci yakan hau jawadan.
Na'am.
Doki.
ومرة حمارا.
In ya samu doki, saboda yadda da wani lokaci ma sai ya hau jaki.
وحينا راجلا.
Wani lokaci ma da kafa.
يتطلع.
Sai ya riƙa ciruwa, yana tafiya ciruwa, sai duk abin da ya samu shi bai rainawa. Ya hau doki in Allah ba sauwaƙe, ya hau jaki in shi ne ya samu, in ta gagara tafi da kafa.
كذلك في الملبوس والطيب فائح يجالس أقواما والأصوات ترفع.
Kazalika fil malbus, haka ma a cikin tufafi, kowane irin tufa in dai mai tsarki ne wanda zai aje zai sa.
والطيب فائح.
Kuma amma turare na kanshi a jikinsa.
يجالس أقواما والأصوات ترفع.
Yakan zauna da mutane amma sai a murya, sai a daga murya, wato kaman ba wai kaman babban mutum ya zo kowa ya yi shiru ba, a'a, shi yana tsakanin su sai su kowa su faɗi abin da ya so, yana magana, kowa ya sake ba shi yancin ya faɗi abin da ya so.
ويمزح أحيانا يؤلف مرة وما حاب ملكا قط فالشأن أرفع.
Yana kuma wasan kakaci a haya da wani lokaci, wani lokaci yakan yi wasa da kakaci, kamar yadda annabi ya zo, wata tsohuwa ta zo ta ce tambaye za ta shiga Allah, sai ya ce ke uwan wani, ai tsohuwa ba ta shigan aljanna. Da wasa ya gaya mata, don ita tsohuwa ne, sai ta tafi tana kuka cewa annabi ya ce ba za su shiga aljanna ba. Sai annabi ya ce ku gaya mata ba da ta shiga aljanna tana tsufa ba, sai an maida ita yarinya. Abinda nake nufi kenan, ba wai ba tsohuwa ko tsohuwa da suka aljanna su ko yaro ne sai an maida shi yaro. To tsoho da a maida shi ɗan shekara 33 yawa.
يؤلف مرة.
Yana haɗa mutane wani lokaci.
وما حاب ملكا قط.
Amma bai taɓa tsoron wani mai mulki ba.
فالشأن أرفع.
Sha'anin annabi ya fi haka, ya fi ƙarfin ya ji tsoron wani. Annabi tsoro kan babu, sai dai kunya.
وما حقر المسكين يدعو جميعهم وبالله مولى الخلق ذا الخلق يجمع.
Wa ma haƙara miskina, annabi bai taɓa raina miskini, matalauci ya raina shi don talaucinsa, annabi bai taɓa yin haka ba.
يدعو جميعهم.
Dukkansu su miskinai ma yakan kira su ya zauna da su, ya ce miskinun jalisan masakin, miskini ya zauna da miskinai. Yawa.
وبالله مولى الخلق ذا الخلق يجمع.
To yana haɗa wannan talikai duka don Allah Ubangijin talikai.
وأكرمه المولى أجل كرامة وخصصه من للخلائق ينفع.
Allah ya ɗaukaka shi da mafi girman ɗaukaka.
أجل كرامة.
Mafi girman ɗaukaka.
وخصصه من للخلائق ينفع.
Wanda yake amfani ga talikai shine Allah ya keɓance shi da daraja.
عليه صلاة الله ما زر شارق وغنت حمامات على الغصن تسجع.
Tsira Allah da aminci Allah tabbata gare shi, matuƙar rana tana bullowa, har yanzu tana bullowa.
وغنت حمامات.
Matukan kurciya da ta kuka.
على الغصن تسجع.
Akan reshe tana yin Sajiu tana kurkutu, kurkutu, kurkutu. To matuƙar ana samun haka a duniya, to tsiran Allah da aminci Allah tabbata ga annabi.
وما رد ضيم الدهر عن ساحة الذي يزخرف أمداحا ويشدو ويسجع. وما رد ضيم الدهر.
Matukan zalunci ga lemdari, zaluncin zamani ga farfajiyan da ake yaban annabi, kaji yaban farfajiyan da ke yaban annabi. Matukan Allah zai kiyaye farfajiyan da aka yabi annabi, tsiran Allah da muke Allah ya tabbatar annabi.
ويشدو ويسجع.
Waizu.
نعم.
Waizu shine ana sajau.
وآل وأصحاب مدى قول شيق أبرق بدا نحو المرابئ يربع.
Da halayen annabi da sabon annabi, matukan faɗin mai bege, da a samu wani mai begen annabi wanda yakan ce a barkun ba da nahwal mara ma'un. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mu Allah ya daɗa ma lafiya.
Wannan an gabatar da wannan maulidin ne wanda ya daidai da 25 ga watan Rabi'ul Awwal 1441, ya yi daidai da watan boko 23 da watan Nuwamba 2019. Allah ya samu karu da wannan abu alfama.
سيدنا محمد رسول الله عليه السلام. الله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.
An saurari wannan sako ne, wannan sako an saurara ne daga kwamiti na zawiya na Maulana Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa wanda ke nan cikin garin Bauchi. Mun gode ma Shehu, mun gode ma Shehu, Allah ya masa lafiya. Alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kake aikin da ƙasashe ba shi yake shiryar mu akan daidai yake, wannan shaida ce mun masa.
Ado Musa, addu'ar mu Allah ya ma lafiya.
Ya Rabbi, ka ƙaro lafiya gun shehi, ka ɗaukaki zawiya, burinsa akan mu cika masa. Mu ko ka daɗa mana so na samu rabautu a wannan duniya har ma in mun je lahira.